الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو لهدي 14 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da fassarar Alkur'ani mai girma. Muna Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 75 a cikin suran, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: mal masihu ibn Maryam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Masihu ɗan Maryam ba kowa ba ne sai manzo, kuma kafin shi wasu manzanni, mahaifiyarsa kuma siddiƙiya ce, kuma kafin shi wasu manzanni sun gabata, mahaifiyarsa kuma siddiƙiya ce. Ka duba yaya muke bayyana musu ayoyi, sannan kuma ka duba yaya suke karkacewa ga barin ayoyin da muke bayyana musu. Mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am, sun kasance suna cin abinci. Wato Allah subhanahu wataala wannan ayan yana ci gaba da tabbatar mana bashariyan Annabi Isa alaihi salam, cewa Annabi Isa mutum ne, ba Allah bane, ba ɗan Allah bane. Mun yi bayanin ishkalin da waɗanda suka kira shi ɗan Allah suka samu a wasunsu daga tarjaman a littafin Attaura da Injila zuwa wasu harsuna. Allah ya ce shi ba wani abu bane sai manzo. Ko da yake wannan siyaƙin ya nuna kaman kore matsayi a wajensa, amma duk wani matsayi da wanda ba Allah ba zai iya kaiwa, to bai wuce wannan matsayin ba. Mal masihu ibn maryama illa rasul, babu wani matsayi da ɗan adam zai iya kaiwa wanda ya wuce wannan matsayin na zama manzo na Allah subhanahu wa ta'ala. Qad khalat min qablihi ar-rusul, abinda zai nuna maka cewa shi ba Allah bane shine ai kafin shi an yi wasu manzanni kuma sun shuɗe. Shi kuma shuɗewa, a ce da akwai shi yanzu babu shi, ko kuma da yana da ƙarfi yanzu ya yi rauni, ko da yana da iko yanzu ba shi ke da iko ba, caccanzawa kenan. To wannan yana cikin mafi girman alaman hawadith, watan alaman samammu. Idan har abu zai zama da akwai shi yanzu ba shi, ko da shi ke da iko yanzu ba shi ke da iko ba, ko da yana da ƙarfi yanzu ya yi rauni, to alaman hadithi ne shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ba su hujja da wannan, cewa tunda har ya zama kafin shi akwai wasu manzanni kuma yanzu ba su, to ya nuna cewa shi ma zai zama lokacin da babu shi, don haka ba Allah ba ne shi, hadisi ne, watan fararre ne. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa kuma ta kai ƙololuwa a maƙami wanda waɗanda ba manzanni ba suke kaiwa. Wato shi manzo ne, mahaifiyansa kuma ta kai ƙololuwa a makamin waɗanda ba manzanni ba suke kaiwa. Ko ka ce duk wani makamin da mace za ta iya kaiwa, to ta kai ƙololuwa a wannan makamin.
Ta kai makamin siddiqiyya. Idan aka ce siddiq, shine wanda shi ba shi aka ba saƙon ba, amma ya yarda da saƙon kaman akan shi aka sauke. Wato shi mai gaskatawa ne, duk da dai makami ne. Wato in aka ce makamu siddiqiyya, makami ne na ƙarshe na wilaya, wato a cikin makaman wilaya wanda ba manzo ba zai kai. Zai yi ka saba jin wasu alfaz ila daban da wannan, to amma wannan shine lafazin Qur'ani. Ba laifi bane kuma a sami wasu lafuzza, mustalah ne, terminology ne, a sami wasu lafuzza duk suna ba da ma'anan wannan ma'anan ne. Shi Qur'ani makami mafi girma na wilaya, sunan da ya kira shi da shi shine siddiqi. Siddiqi wato mutumin da ya kai mataki na ƙarshe kenan, wanda shi ba annabi bane, ba manzo bane. To ita mahaifiyan Annabi Isa alaihi salam ta kai wannan matsayi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa maza da dama sun kai makamin kamala, amma a mata ɗaiɗaikun mata ne suka kai wannan makamin na kamala. A cikinsu ya ambaci Maryam, a mahaifiyan Ibnatu Imran, mahaifiyan Annabi Isa alaihi salam. Wato tana cikin mata ɗaiɗaiku. Hadisan sun zo da dama, wasu sun ƙirga su guda huɗu, wasu sun ambace su guda biyar. Ala kulli halin dai, a Asiya iyalin Fir'auna, Maryam mahaifiyan Annabi Isa alaihi salam, Khadija ummul mu'minin, uwar mu'minai, Allah ya kara mata aminci, na Aisha. A wani riwaya yake cewa fadlu Aisha ta ala sa'irin nisa'i ka fadli tharidi ala sa'irin ta'am. Wani riwayan kuma yake cewa Nana Fatima ita kuma ita ce sayyidatu nisa'il alami, wato ita ce shugaban matayen dukkan alamoma. Wato waɗannan duka shugabanni ne a awalim ɗinsu, a alam ɗinsu, a zamaninsu, su ne waliyan da ba irinsu a cikin mata. Amma Nana Fatima ita kuma a cikin dukkan mata babu irinta. To ko ma dai kasancewar ta bad'atun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ko da a ce da magana a wancan hadisin, kasancewar ta bad'atun nabiyyi ya bata wannan matsayin da babu irin shi. Allah ya kara mata aminci.
Amin.
A kana ya kula ni ta'am, sun kasance suna cin abinci. Wasu ka ce wannan cewa sun kasance suna cin abinci kinaya ne akan abin da cin abincin zai iya haifarwa. In an ci abinci, akwai abin da cin abinci zai haifar. In dai mutum yana cin abinci, in ba a sami wannan abin ba, to akwai lalura, akwai lalura na rashin lafiya ko. To in aka ce saboda Allah yana da kinaya, wato an san kinaya ko, inda za a faɗi abu wanda yake kila ko yayi nauyi ko makamancin wannan, sai a faɗi wani abu wanda zai kai zuwa ga wancan, zai shiryar da mai hankali zuwa ga wancan ma'anan. To sai a ce sun kasance suna cin abinci. An san kuma an ci abinci, mai cin abinci zai iya haifarwa. To duk mutumin da kuma yake da lalura irin wannan, to ya nuna cewa shi bawa ne. Kuma wannan dama alama ce ta bashariya ta bawa. Wasu malamai suka ce a'a, mujarradin cewa ana cin abinci din, mujarradin mutum zai buƙata zuwa ga abinci, mujarradin zai buƙata zuwa ga abinci, shi kanshi wannan alama ne na cewa shi mai rauni ne, domin Allah subhanahu wataala ko Ubangiji baya buƙata zuwa ga abin da ya halitta. Kasancewansu suna bukatuwa, za su ji yunwa su buƙata zuwa ga abinci, alamar rauni ne. Unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat, ka duba yaya muke bayyana masu ayoyi. To manzur anna yufakun, sannan ka duba yaya ake karkatar da su, suke karkacewa. Wato an ce yufaku shine an raba mutum, ko mutum da kansa ya raba kansa daga layi na as-siratul mustaqim, hanya madaidaita. Yufaku anhu man ufik, ana sarrafar da wanda aka sarrafar daga hanya madaidaiciya duk da wannan bayyanannun ayoyin. Na'am, kula ta.
قل تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. Yace ka ce masu, ya za ku riƙa bautawa koma bayan Allah wanda baya mallakan maku cuta, baya mallakan muku amfani?
Wallahu huwa samiul alim. Allah shine mai ji kuma masani. Daga cikin abin da zai sa a bautawa abin bauta shine ya zama amfani da cuta daga wajensa yake zuwa. Amfani da cuta kala biyu ne, akwai haƙiƙi, akwai sababi. Ko? Akwai haƙiƙi, akwai sababi. Wato in an ce amfani da cuta na haƙiƙa, wanda yake amfanarwa yake cutarwa a haƙiƙa, sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. To akwai kuma sababi wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai iya sawa ya zama ta hanyansa amfani da cuta zai zo ma bawa. A mai amfanarwa da cutarwa na haƙiƙa babu kowa sai Allah. Kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Babu mai amfanarwa da cutarwa a haƙiƙa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana cikin sharaɗin imanin mu'mini. Duk wanda ya itikadin wani Allah yana amfanarwa ko ya cutar a haƙiƙa ba musulmi bane. Amma ba laifi bane kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da amfani ko cuta ta hanyar wani bawa. Wannan sunan shi annafu sababi ko abbar sababi. To anan dai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya masu cewa Annabi Isa alaihi salam ba ma ya iya amfanan kansa ko cutar da kansa shi kanshi, saboda su da kansu a meye sunansu suna cewa Annabi Isa wal iyazu billah an shahadantar da shi. To idan har ku da kuke ganin annabin an shahadantar da shi, wasu sun shiga sun shahadantar da shi, bai iya kare wa kansa waɗannan da za su shahadantar da shi ba, ta yaya wannan zai zama abin bautan? Saboda haka dai wanda kuma dai akalla kun san cewa Annabi Isa nan a wata marhala a rayuwansa yana jariri, yana ƙarami, a baya kowane irin motsi sai an motsa shi. To duk mutumin da ya wuce da wannan marahil ɗin, shine maganar da muke yi dai na canji ɗin, to ka tabbatar cewa ba abin bauta bane. Allah subhanahu wataala shi kuma yana jin wato abin da bayi suke jinginawa na shirka zuwa gare shi, a duk da wadatuwansa ga wannan shirkan, kuma yana da sane da abin da suke kukkullawa da suke faɗi na shirka a janabin Allah subhanahu wataala. Na'am.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce, ya kuma abuta littafi, kada ku wuce iyaka a cikin addinin ku, ku kirkiri abin da yake ba gaskiya ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumi, kada ku bi soye-soyen rayukan wasu mutane waɗanda suka ɓace a baya kafin ku, kuma suka ɓatar da mutane da dama, kuma suka ɓace daga tsakiyan hanya, suka bar tsakiyan hanya. A wannan ayan yana tuna mana abin da muka faɗi a baya, cewa dukkan inhirafi daga hanyar Allah, abin da ya kawo shi guluwi ne, guluwi ne, ko guluwi ya zama cikin tafriɗi, wato cikin sakaci, ko guluwi ya zama cikin ifrati. Ko da yake malamai sun fi amfani da lafazin guluwi a cikin abin da ya shafi ifrati, wuce iyaka, a aje mutum a waje yayi kaza ya wuce iyaka a cikin wannan abin da aka ce yayi. Duk bacewan ma'abuta addinan da suka zo kafin musulunci har aka kai zuwa ga aiko wasu manzanni, dalilin shi daga guluwi ne, wato wuce iyaka ne ya haifar da shi. Kalman guluwi, kamar yadda ga can a Nisa'i mun karanta, ya ahlul kitabi la tuglu fi dinikum, ko a wala tattabi la taglu fi dinikum Wala tattabi'u ahwa'a, la tattabi'u, la taghlu fi dinikum.
غير الحق. لا تقولوا على الله إلا الحق.
ولا تقولوا على الله إلا الحق، إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خير لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. ولا تقولوا على الله إلا الحق. Kada ku faɗa wani abu a cikin lamarin Allah sai abin da yake shine haq. Ga nan Allah ya mana bayani, innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, zuwa ƙarshe. Guluwi, wuce iyaka, yana buƙatar tafsili sosai wannan matsalar, domin duk abin da yake faruwa na saɓani cikin al'umma za ka iya mai da shi daga ko dai guluwin kansa ko kuma yanda aka fahimci guluwin. Shi guluwi, wuce iyaka shine guluwi. Na san duka muna tuna da hadisin mutane uku wanda suka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko suka tambayi ibadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah yake ibada. Aka faɗa masu, da aka faɗa masu sai suka ji kaman yayi kaɗan. Sai ɗayansu ya ce, ni zan dinga sallah da daddare kullum dare ba fashi. Ɗayansu ya ce, ni zan dinga azumi ba fashi. Ɗayansu ya ce, ni kuma ba zan yi aure ba, zan zauna ba aure. Da aka zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka faɗa mashi ga abin da suka ce, ya kira su, ya yi faɗa, ya ce ai ba wanda ya kai shi tsoron Allah a cikinsu, ba wanda ya kai shi sanin Allah, amma kuma shi yana sallah yana kuma hutawa, yana azumi yana kuma shan ruwa, kuma yana aure, ko aure kuma sunnansa ne, wanda ya guje wa sunnansa baya tare da shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga nan kuma duka mun san ruhbaniyun, ga nan Allah ya ga mana wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillahi fama ra'awha Haqqa ri'ayatiha.
إلا ابتغاء حق رعايته.
Saboda haka duka dai mun san me ake nufi da wuce iyaka. To, a wuce iyaka zai iya zama fita musulunci, zai iya zama babban laifi, zai iya zama ba komai ba. Ina fatan mun fahimta. Zai iya zama fita musulunci, zai iya zama babban laifi, zai iya zama ba wani abu ba. Ya danganta a menene. Malamai sun karkasa wuce iyaka cikin abubuwa da yawa. Na farko akwai wuce iyaka cikin mu'taqad ko cikin aqaid, abubuwan da suka shafi aqida. Shine kamar irin wannan garin son Annabi Isa har a ce mashi Allah ne shi, a allantar da bawa. Kaga wannan wuce iyaka ne da zai fitar da mutum daga addinin musulunci. A soyayya ne, biyayya ne, ko kowane dalili ne ya kai zuwa ga kallonsa Allah, wannan wuce iyaka, ko kallonsa abin bauta, wannan wuce iyaka ne a cikin aƙida wanda zai fitar da mutum daga addini. To akwai kuma wuce iyakan da sai dai a ce a'a, wannan bai fitar daga addini ba. Kamar misali mutumin da wuce iyakansa cikin itikadin shi da wani bawa zai sa ya fara ganin wannan bawan, ya fara bashi wasu sifofi wanda yake kila a bawan bai da sifofin. Kamar misali, wanda yake na san abin da suke nufi da lafazin, dan galiban yawanci a inda ake samun iskali galiban a mustalah ne. Akwai waɗansu wanda za ga suna ce ma a'imman su ma'asumun ne, ma'asumun ne. Wato aka ce ma'asum shine wanda aka kare shi baya aikata laifi. Mun sani a shari'a ba wani wanda ma'asumi in ba manzo ba. Duk wanda ba manzo ba zai iya laifi, sai dai zai tuba, ko ana zai gaggauta tuba, ana sa ran ya zama yana gaggauta tuba, kuma Allah subhanahu wataala ya yafe wannan laifin. To su ma da suke ce ma a'imman su ma'asumun, ko da yake ba ina goyon bayan amfani da mustala, watan ishrak din wanda ba manzo ba a cikin mustala din da yake na manzanni ne. To amma su ma ba suna nufin Allah ya kare su ne Saboda karamcinsa, ba suna nufin cewan yana da isma irin na manzanni ba ne. Suna nufin wani mukami ne dai wanda yake duna wannan, kamar a ce hifz, kiyayewa, wato mutum ne wanda irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa mana, mutum yana da wajen wanka, ɗan rafi a ƙofar gidansa, kullum zai yi wanka a ciki sau 5 a rana. Hal yubqi dhalika min daranihi shay'an? Ko ya ce ba abin da zai bar dattinsa. Ko a'a, idan ya tashi da asuba, bayan sallar asuba yayi wasu azkarai, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim kafa kaza, Allah subhanahu wataala zai yi mashi katanga daga dukkan laifi, duk laifin da zai yi zai zo a yafe. Ko kuma a'a, waɗansu sun yi wani kai wani mukami, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ai waɗannan Allah ya duba takaddansu, ya ce duk abin da za su yi bayan yau ba zai ƙara cutar da su ba. Ko a'a, Allah ya ce ku yi abin da kuka so ma na yafe maku, kamar mutanen Badr ko wa ma adraka la'alla Allah tala ala ahli Badr fa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ko kuma irin wancan na mai laifi ya tuba, ya laifi ya tuba, ya laifi ya tuba, aznaba abdi wa alima anna lahu rabban yaghfiru dhunuba wa ya'khudhu bi yadihi, ko fashhadu anni qad ghafartu li abdi, har zuwa dai na ƙarshe ya ce falyaf'al abdi ma sha'a. To duka waɗannan in suka kalli waɗannan sai su kira a immansu su ce suna cikin irin wannan isma, irin wannan kiyayewa. To kaga wannan ba za a kira shi an ba mutum sifan manzo ba, ba za a kira shi an kira wani da sifan da yake na manzanni ba, illa za mu ce wannan lafazin, ina son mu gane lafazin nan. Kamar yanzu sai ka ambaci wani, sai in ce Sayyidina Abubakar, sai wani ya ce sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam, misali nake yi. Kaga cewa sallallahu alaihi wa sallam mustalah ne, terminology ne da al'umma ta tsayar da shi akan manzan Allah. Amma a kira wani a ce mashi haka bai fitar da wanda ya faɗa daga musulunci ba, sai dai a ce ya yi laifi saboda ya ɗauki lafazin da ba shi ake amfani ba, kuma zai haifar da ihami, ruɗarwa, ya sa a zaci ko yana nufin Sayyidina Abubakar ya zama manzo ne, saboda an saba in an ce sallallahu alaihi wasallam sai manzo ake faɗa ma. Amma sai ya ce a ai kawai ya san an sayyidina Abubakar mu'mini ne, kuma Allah ya ce inna Allah yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, ko ya ce man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha, huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min az-zulumati ila an-nur.
malaikatu
Ya ce man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra. Ko saboda haka tunda haka ne, a na ce ne a wannan babin, kaga wannan ba fita musulunci ba ne, guluwi ne, amma guluwi ne wanda zai iya zama saƙo, zai iya zama babban laifi, amma ba zai zama ya fitar da wanda ya aikata shi daga addini ba. Ina fatan mun fahimta. To suna nan dai da yawa, kamar guluwi a babin aqaid da muka yi magana a baya, wanda wasu suka je saboda tanzihi har suka kai ga ta'tili, ko har suka kai ga ta'tili, wasu kuma saboda isbati har suka kai ga tajsimi. Kaga wannan guluwi ne, guluwi ne. To amma wannan guluwin shi ma ba zai fitar da mutum daga musulunci ba, babban laifi ne. Ko da yake na ce na faɗi wasu sifofi na ce fita musulunci ne, ina nufin kafirci na ilzam, wato malamai sun ce kaza kafirci ne, baya nufin in kaga wanda ya zama kafiri. Wannan duka guluwi ne a babin mu'taqad, wanda da yawansa yana fitarwa daga musulunci, da yawansa kuma baya fitarwa daga musulunci, sai dai yana sa mutum ya zama wato ya zama wato ya yi iktiraful kabira, ya yi babban laifi. Akwai guluwi a babin ibada. Guluwi a babin ibada shi ma akwai wanda zai fitar daga musulunci, akwai wanda kuma ba zai fitar da mutum daga musulunci ba, sai dai a ce ya yi laifi. Akwai wanda kuma ba ma laifin ba ne.
Menene wanda yake fitarwa daga musulunci? Kamar mutum ya zo ya sami sallah, Allah ya farzanta sallah raka'a huɗu ta la'asar, sai ya ce a'a, shi sallah yanzu raka'a biyar za a riƙa yi ta la'asar, ya ƙara, ko raka'a biyu, shida, ya ƙara raka'a biyu. Kaga wannan ya fitar daga addini, guluwi ne mai fitarwa daga addini. Ina fatan mun fahimta. Ko kuma shari'a ta ce a yi azumin Ramadana, sai ya ce a'a, za a haɗa Ramadan da Shawwal, dole a yi azumin su su biyu tare. Kaga wannan guluwi ne mai fitarwa daga addini. Akwai guluwin da ba zai fitar daga addini ba, amma guluwi ne a cikin ibada. Kamar misali, mutum an ce a ɗauki tsakuwa a jefi shaiɗan, an baka misalan tsakuwan da za ka yi jifa da su. Da ya je wai shi saboda tsananin adawa da shaiɗan, sai ya ɗauki takalmin shi ya jefa, ya ɗauki hulansa ya jefa, ya ɗauki manyan duwatsu yana ta jifa. Ko kaddara ma ya ɗauki dutsen ya sa a cikin bindiga ya harba, don wai harbin ya ƙara ya ƙarfi sosai. Kaga guluwi ne, amma ba zai fitar da wanda ya yi daga addini ba, illa wuce iyaka ne. Akwai iyakar da shari'a ta ce, ita kuma shari'a shi yasa ake hana bin son rai. Ita shari'a abin da take so, in ka lura, ai duwatsu ne, mun faɗa a baya, duwatsu ne ga sunan guda biyu. Allah subhanahu wataala, dutse dutse ba wani abu, dutse, amma Allah subhanahu wataala ya ce ka je ka sumbaci wannan dutsen. Dutse ne, dutse ne, a hakikan su ba su da wani bambanci, amma Allah ya ce wannan in ka je ka sumbace shi, wancan kuma dutse ne, ya ce in ka je ka jefe shi. Duk manufan biyayya ga Allah. Manufan da ake nema kawai bawa ya zama mai biyayya ga Allah. Wancan dutsen a sumbace shi shine ibada, wancan dutsen a jefe shi shine ibada. Amma fa biyayya ga Allah ake yi, ba dan dutsen na da matsayi akan kansa ba wanda aka sumbanta, kamar yadda ba dan dutsen shine abin ƙi akan kansa ba wanda aka jefa. Ina fatan mun fahimta. Dutsen duka matsayinsu ɗaya, duwatsu ne. Illa kawai Allah yana son ya tarbiyyantar da zuciyar mumini akan biyayya ga Allah. Shi yasa mun saba faɗi, Sayyidina Umar in ya zo ko sai ya tsaya ya jaddada imani. Ya tsaya ya jaddada imani dan kar yi da gobe ya sa mutane su zaci dutsen na da wani matsayi. In ya zo sai ya tsaya ya yi fira da dutsen. Ya yi magana da shi, wallahi kai dutse ne, na san baka amfanarwa, baka cutarwa, in ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sumbace ka ba, wallahi ba zan sumbace ka ba. Sai ya yi fira da dutsen tukuna, sannan sai ya sumbata, dan ya nuna wa mutane dutsen bai da wata ma'ana akan kansa. So ala kulli halin, kaga wannan guluwi ne a cikin ibada. Ko kuma mutum an ce a je Makka, ya ce shi kawai a ƙasa zai taka ya je. A ƙasa zai taka, ba ya yi nuzuri ba. An yi nuzuri, man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Kuma ka san ijma'an, malamai sun ijma'i, idan mutum ya nuzurin zai taka ya je Makka, akalla dai malaman mazahib din da muka sani, zai je Makka a misali da kafa, to dole ne ya taka da kafan ya je, saboda wannan nazari ne, yayi wa Allah alƙawari ne. Amma idan ba haka ba, misali ga jirgi ga komai, sai mutum kawai ya ce wai shi saboda yana son ƙarin lada shi a ƙasa za shi. Misali, kaga wannan guluwi ne, wuce iyaka ne. Amma wannan guluwin zai iya zama ba laifi ba, zai iya zama ba laifi ba. Yana da lokaci, yana da ƙarfi da lafiya. Mu kalli wannan ka'idan da kyau. Yana da ƙarfi da lafiyan da zai iya, don abu da yawa da mutane yanzu za su gan shi a matsayin guluwi yanzu, magabata da yawa sun yi shi lafiya ba wani wahala. Misali, in ka koma cikin littafan hadisi da littafan tarihin rijal, kana ƙirga mutane magabata cikin tabi'ai da magabata da sauransu wanda ake cewa suna sallah raka'a 1000 a dare. Ai za a iya wallafa littafi da adadinsu, raka'a 1000. Ko kallon ma yanayin dare kai kaga yaya, ko minti Biyu ake kowace raka'a, ya za a yi raka'a 1000? To amma Allah yana albarkantan wasu lokaci, shine barakatul waqti da muka taɓa magana. Allah sai ya faɗaɗa wa wanda ya so lokacin, sai ya yi abu da yawa a ƙaramin lokaci, a babin karama, sunan abin karama. Allah ya masa albarka cikin lokacinsa, ya faɗaɗa masa, sai ya yi abu mai yawa a cikin ƙanƙanin lokaci. To ala kulli halin, kaga idan har da mutanen da za su yi raka'a 1000 a dare, kuma malamai ba su ce wannan bata suka yi, wannan abin da suka yi ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙarawa akan raka'a 13 ba. Ko Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙarawa akan raka'a 13 ba, amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka zo suna yin raka'a 20 da wani abu a sallan dare. Ko wanda suka fi kowa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ma ya zo ya ƙara yayi wajen raka'a 37. Yace tunda su suna Madina, su mutanen Makka suna samu su yi ɗawafi in sun yi sallah ɗin, za su yi sallah raka'a huɗu su huta, su yi ɗawafi, su dawo su ƙara su yi ɗawafi. Yace to mu tunda ba mu da Ka'aban da za mu yi ɗawafi a nan Madina, to za mu ƙara da raka'o'i hurhudu wajen ɗawafin da za a yi. Ya ƙaƙƙara raka'o'i hurhudu bayan duk tarwiha, ijtihadinsa. Kaga duka wannan ba wani malami wanda ya ce wannan bid'a ne ko wannan bata ne. Ina fatan mun fahimci wannan. To kaga mutum ya zaɓi zai yi raka'a 1000 a dare, kaga abu ne mai yawa. Za a iya cewa guluwi ne, amma me yasa bai zama laifi ba? Saboda matsala ce nisbiya, ta danganci shi mai yi. Allah subhanahu wataala bai yi mutane daidai ba. Shi yasa Hamza ibn Amr al-Aslami ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fi jin nishaɗin ibada da ƙarfi da lafiya idan yana tafiya, a halin tafiya ya zama yana azumi. Ya fi jin nishaɗi. Halittansa ne, halittansa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci gaba ka yi azumin ka, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin azumi ana halin tafiya, amma ya ce kai azumin ka ko kana tafiyanka, tunda kai ka fi jin nishaɗi. Wani yanzu zai iya tsayawa ya sauke maka Qur'ani a raka'a biyu, amma alaramman da ke saukan Qur'ani a raka'a biyu da daddare ba haka nan ya fara ba. Tun ya fara kila yana izifi 10, a hankali a hankali ya saba da 10, ya ƙara 5, ya ƙara 5, a haka har ya zama zai iya sauka kuma ba tare da ya ji gajiya ba. Wani kuma juz'i ɗaya ma sai ya gagare shi saboda sabo. Shine nisbiya da ake nufi. Ma'ana kamar masu riyadon abinci, riyadon barin abinci, ai kaga ba rana ɗaya kawai suke daina cin abinci ba, ko a hankali ne suna ragewa, suna ragewa har su kai lokacin da za su zama ba su buƙatuwa zuwa ga abinci. To duka irin waɗannan guluwi ne fi zatihi a matsayin sunan abin, amma ga wanda ya yi ba guluwi ba ne. Da wanda ya yi ya zama zai iya, babu takura gare shi cikin yi, zai iya kuma yana jin nishaɗi, kamar Hamzatu Mu'amrin al-Aslami a can a wancan hadisi, yana jin nishaɗi, yana jin daɗi a cikin yi. To shi akan kansa ba laifi ba ne yayi, don zai iya ne. Ina fatan mun fahimta. Amma ya ɗauki wasu bambancin aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa in ka lura sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama azumin sa kullum azumi biyu ne a sati da uku a tsakiyar wata, al-ayyamul bid galiban, sai kuma ɗaiɗaiku azumin dalilai. Amma kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai gashi ya zo ya ce maka mafificin azumi azumin Annabi Dawud, ya yi azumi ɗaya ya sha ɗaya, duk da ka san ba wanda zai iya azumin da ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam abin koyi ne, shi in yayi al'umma za ta yi koyi. Don haka kullum zai ɗauki abin da matsakaicin ɗan adam, ɗan adam mu'tadil wanda yake daidai halittar shi zai iya aikatawa, sai ya aikata wannan abin dan al'umma. Laqad kana lakum fi rasulillahi Uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
أسوة حسنة. نعم.
Sai ya zama abin koyi. Amma kai wanda Allah bai ɗaura wa kowa wajabcin ya koyi da kai ba, in ka ga za ka iya ka riƙa azumi, ka yi ɗaya ka sha ɗaya, Kana da cikakken lada, kana da afdalul ladan afdalu siyami sawmu Dawud, dan ba a tilasta maka ba. Ina fatan mun fahimta. Wasu ‘yan uwa suka bani labari, wani bawan Allah a ɗan kasuwa a garin Kano, kawai sai ya ɗauki rayuwar shi kullum azumi yake, in ba ranakun da aka hana azumi ba, ranan sallah, daren shakka, in ba irin waɗannan ranakun ba, kullum cikin azumi yake a rayuwarsa. Shi ma kuma ka san daren shakkan dama hanin ana nufin ka yi a ɗauki azumi a ranar ne, ba wanda ya faro azumi daga daɗewa kafin nan ba. Sai malamai suka yi ta ƙoƙarin jan hankalinsa kan ya bari. Da aka matsa masa sai yake gayawa wanda suke jan hankalinsa kan ya bar wannan azumi, yace shi fa ba yana azumin nan dan neman lada bane, ba yana yi ne dan neman lada ba, yana yi ne ko ƙila a cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a sami wani ana bin shi azumi bai biya ba, yana roƙon Allah cikin karamcinsa ya ɗauki wannan azumin da ya biya wa wannan bawan Allah daga nashi wannan wanda yake yi. Shi yana yi ne kafara ga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu alaihi
To kaga zai iya, yana jin ƙarfi da lafiya akan wannan. Ƴaƴansa wanda suka rayu da shi shekara 40 suka ce ba su taɓa ganin shi ba yana azumi ba. Kaga ba za ka kira wannan guluwi ba, saboda bai tilasta wani yayi ba, kuma shi yana jin ƙarfi da lafiya a cikin yi. Ina fatan mu fahimci wannan ƙa'idojin da kyau. To wannan a cikin ibada kenan. Da haka duk wanda ya zama ila yau da gobe, yau da gobe ya saba tun yana yi kaɗan yana ƙarawa har ya kai yana wani abu mai yawa saboda a sabon shi, to babu zargi a kansa. Wannan abin sunan shi riyaba, babu illa. To kaga nau'in guluwi na uku kenan wanda ba zai zama laifi ba, matukan mutum bai ɗaura wa wasu ya ce su ma su zo su yi abin da yake yi ba. Akwai guluwi cikin aiki. Guluwi cikin aiki shine misalin da na bayar guda biyu can a na ɗauko su a matsayin ibada, kamar misalin mutumin da ya ce zai taka ya je aikin haji, ko mutumin da yake ibada cikin dare, irin mutanen nan da za ka riƙa jin labari sai a ce mutum ya ɗaura wuyansa saboda kada ya bacci misali, ko ya sa ma kanshi dai wani abu na jarabawa don in ma bacci zai zo masa ya hana shi. Kaga guluwi ne a cikin aiki. To shi ma zai iya zama abu mai kyau, zai iya zama abu mara kyau, ya danganta da wanda ya yi da halin da ya yi. Zan ba da misali. Ma'aikacin ofis da mutane ke zuwa ofishinsa domin bukatunsu, ko malamin makaranta da yake karantar da ɗalibai, ko likita ko ma'aikacin asibiti da ke ba da kati a asibiti misali, sai ya je sallan azahar, bayan ya idar da sallan azahar sai ya ce zai nafila na minti 30 ko 40 ko awa ɗaya. Kaga wannan guluwi ne, saɓon Allah ne. Wajibinsa shi yana idar da sallah ya kammala azkar ɗinsa ma a hanya, ya zo ya ci gaba da isar da amanar al'umma. Ina fatan mun fahimta, shine wajibinsa shi da ya idar da farilla ya zo ya ci gaba da aikin al'umma. Amma mutumin da ritayiri ne, ya yi aiki ya gama, ɗan fansho ne, baya da alkawarin kowa, baya da haƙƙin kowa, sai ya zo ya zauna a masallaci ya idar da sallar azahar ya dasa azkar har la'asar, ya idar da la'asar ya dasa azkar har magriba, babu haƙƙin kowa a kansa. Saboda kaga ya danganta, akwai mutumin da idan yayi zai zama abin da yayi ba daidai bane, saboda ko kila ya shiga haƙƙin wasu, ko da wasu nan iyalinsa ne. Shine zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Abdullahi ibn Amr, inna li ahlika alayka haqqan, ko iyalinka ma suna da haƙƙi a kanka, don haka su ma dole ka ba su haƙƙinsu. To don haka dai wannan guluwi cikin aiki kenan zai iya zama Wato abin da ba za a yi zargi akan shi ba zai iya zama abin da akwai zargi akan shi. Ala kulli halin, ba duk guluwi bane, domin abin da yasa na tsawaita magana akan matsalan guluwi, mutanen ƙasar nan namu, mazhabobi da muka sani na addini duka sun sha'ara da guluwi a wani abu. Kowace ɗa'ifa da ka sani tana da guluwi cikin wani abu. Misali, masu bin sufanci, ɗariƙa, da masu bin shi'anci suna da guluwi a cikin mutane, suna da guluwi a cikin mutane, a cikin waɗanda suke bi, ko malamansu ko a immansu ko kaza. Akan sami, ba ana nufin duka ba haka suke ba, ana samun guluwi a cikinsu, a cikin mutane, har a kai mutum ya kai jagoransa makamin uluhiyya, wal iyadu billah, wal iyadu billah, wal iyadu billah, da makamantan waɗannan. Wannan duk guluwi ne mustaqba wanda zai iya kaiwa ga kafirci idan ya zama haka, zai iya kaiwa ga babban zunubi idan bai kai haka ba. A waɗanda suke kuma saɓanin waɗannan, waɗanda misali ake kira ‘yan izala kenan ko izala, domin ni sunna a waje na suna ce ne da ta haɗa al'umma da yawa. Izala su kuma suna da guluwi, ana samun yawan samun guluwi cikin takfir ɗin musulmi a tsakaninsu, watan guluwi cikin fitar da musulmi daga da'irar musulunci akan abin da bai kai ya zama dalilin fita musulunci ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka zahiran guluwi zahira ce shahararriya ƙwarai wanda ta yawa a cikin al'ummanmu, ta yawa. Haka ma guluwi a cikin asnaful ibada din shi ma ana samun shi. To amma kamar yadda na ce, wannan galiban ba guluwi ne wanda malamai suke ganin shi mustaqba ba, musamman in baka ɗauki wani a kansa ba, in baka ce sai wani yayi ba. Misali, mutum ya zama a rana sai yayi salati 100,000 kaza, ba zai bacci ba, ya ta ibada, ya ta kaza, wanda ake samun shi su da yawa a tsakanin 'yan ɗariƙa. To amma kaga wannan guluwi ne akan kansa, akan kansa, matukan bai shiga haƙƙin kowa ba. Ba ma'aikacin ofis bane dalilin wannan ya ƙi zuwa ofis akan lokaci ya bada wajibinsa. Ba ɗan kasuwa bane da ana jiran shi a haƙƙin wani, yana kula da kasuwancin wani ne. Wato ba akwai wani haƙƙi da yin wannan zai haifar da bayya'a shi ba, to babu komai. Amma in ya zama wannan zai sa ya shiga haƙƙin wasu, wannan bayyananne ne, a bai halatta ba. Don haka dai guluwi a zahira ce da tana nan cikin al'ummanmu a mabambanta. Kuma babban dalilin da yake kawo guluwi, son rai da jahilci, son rai da jahilci. Matukan mutum zai gina addini akan son ransa, watan kawai abin da yake ganin shine daidai, kawai bari ya aikata, to za a sami guluwi. Na gani da idona, na gani da idona, wanda shi kuma kaga babin jahilci din kenan. Mutane suna juya wa alƙibla baya, suna kallon kabari, suna nafila. Na gani, ba wai an bani labari ne balle a ce ko an yi masu sharri ba. Na gani da idona, mutum ya juya wa alƙibla baya, ya kalli kabari yana nafila. Kaga wannan guluwi ne na jahilci, jahilci ya haifar da shi. To duka waɗannan abubuwan dai suna nan suna faruwa cikin al'umma, kuma abin da yake zama dalilin su rashin ilimi, rashin ilimi, rashin riko da malamai da za su nuna ma mutum ga daidai ga kuskure, ya aikata daidai, ya guji kuskure. A ƙa'idan bayan Allah da suka sa almajirai a hannun jagorori, su fa sun sa su ne da darajar da komai zai yi sai ya nemi izinin malamin. Shi kuma malamin, abin da ya sa aka ce haka, saboda ya riga ya yanka sarran shi, shi ma kuma yana da ilimi. Saboda haka akan komai sai ya gaya mashi ga yanda ya dace ka aikata, ga yanda shari'a ta yi umarni za a yi wannan abin, sannan ya aikata wannan abin. To amma shikenan, mutane yanzu kawai sun rayu kowa yana jin, don haka kuma sai ya zama guluwin yanda ake yi, kowa yana ƙoƙari ya beating ɗin wanda ya gabata. Idan a bara wani ya ƙulla ya yi wani abu, Na guluwi. To yanzu kuma za a yi ƙoƙari a samo wa za a samo kuma wanda zai zo ya yi wani guluwin da ya zarce wancan shi kuma. To haka sai ya zama ana ta yi, wanda yake kuma da yawa ya zama yana kaiwa zuwa ga fita daga cikin addini, musamman musamman guluwi a cikin yabo. A cikin yabo, da yawa masu amfani da kalmomin yabo kamar mawaka, kamar masu magana akan yabo dai, in kana yabon wanda kake so, da yawa ana samun guluwi, kalmomi na wuce iyaka. Shi kuma dalilin da yasa ake samun shi irin wannan guluwi ne na tsananin farin ciki ko kiɗimewa, irin guluwin wancan balaraben ƙauyen da ya rasa raƙumarsa da abincinsa da ruwansa, daga baya da ya gani sai ya kiɗime, sai ya ce, "Allah, kai ne bawana, ni ne ubangijinka." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Akhta'a min shiddatil farah." Bai ce kafara ba, bai ce irtadda ba, sai ya ce akhta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce yayi kuskure, cewa fa ya Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. To tsananin farin ciki da tsananin ƙauna na wanda ake ƙauna yana sa mutane suna furta kalmomi wanda suke barin layi ne, sakin hanya ne, guluwi ne. To amma jagorori suna da yanda suke mu'amala da wannan kalmomin. Ba daga mutum ya yi sai a ce ka kafirta ba, a'a, sai dai a ce mashi akhbata min shiddatil farhi ko akhbata min shiddatil hubbi, ga yanda abu yake nan. To illa shine a rasa abin da za mu karanta a baya, za mu karanto yanzu. Lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani dawuda wa isa ibn maryam dalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Illa ya zama babu wanda zai ce wa wanda ya wannan ba daidai kai ba. Ba za a sami wanda in ya ga wannan kuskuren nan da nan zai dakatar ya ce wannan kuskure ne a bari, wannan barin hanya ne a daina. To in ba a sami wannan ba, to shine sai kafa ya ta zamewa, al'umma ce ta zamewa, ai ta fadawa cikin guluwi har a kai zuwa ga guluwin da zai zama kafirci, har guluwin ya zama shine ka'ida, shine aka saba. In ma ba a yi shi ba sai mutane sai kaman ba addinin ake yi ba, ko kaman ba wannan hanyar, wannan manhajin da ake kai, kaman ba ita ake bi ba in ba a yi wannan abin na guluwi din ba, saboda rashin tanahi anil munkar. Babu wanda in an yi kuskure zai kwaba, in an yi ba daidai ba zai ce ba daidai ba ne a gyara. Don haka dai a guluwi a taƙaice uwa zahira ce wanda mun tsawaita magana, amma ta cancanci a tsawaita magana. Har yanzu ma ina jin kaman ban ba ta haƙƙinta ba, domin tana cikin abin da ke damun al'ummanmu. Guluwi, za ka iya kiran guluwi da extremism, amma extremism yanzu ya riga ya zama wani mustala da ake sa shi a cikin wani abu, wanda kuma mun ga yanda guluwi a cikin takfir da irin bala'in da ya haifar cikin al'umma, ko mun gani wanda zai tashi. Kuma yanzu haka a ƙasar nan akwai malamai da ana jin su, ana bin su, zaka ji su suna ɗaga lasifika suna kiran mutanen da suka rayu suka koma ga Allah cikin ɗaukaka addinin Allah, cikin ɗaukaka Alƙur'ani, cikin ɗaukaka sunnan manzon Allah, suna ce musu mushrikai ne, kafirai ne, suna ce ma wanda suke bin su mushrikai ne, kafirai ne. Suna nan ana nan ana ci gaba da aikata wannan. Kaga wannan guluwi ne, kuma shine mafi munin guluwi a cikin duka nau'o'in guluwi. Babu wanda ya kai wannan muni, in ba guluwin da ya zama fita musulunci bane irin wannan na Banu Isra'ila din. Wato a cikin duk wani guluwi da mutum zai yi shi yana musulmi, to babu wanda ya kai. Shi yasa malamai suke cewa bid'a mafi girma, mafi muni, mafi dadewa a tarihin ɗan adam ita ce bid'an kafirta musulmi. Ita ce tafi kowace bid'a girma, ita tafi kowace bid'a muni, kuma ita aka fara a cikin bid'o'i, dan ita ce bid'atul khawarij.
Da ake ji ana jin Khawarij ba, ita ce bid'ansu da ita suka fara, wanda dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bada labarin su, yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Naga lokaci ya riga ya tafi, dan haka zamu hakura haka nan da wannan ayan: qul ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum ولا تتبعوا ghayra al-haqqi ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Sun ɓace. Kada ku bi hanyar mutanen da a baya suka ɓace kuma suka ɓatar da dama bayan su ma sun ɓace. Wa dallu an sawa'is sabil, kuma suka ɓace daga tsakiyan hanya. Kaga wala tattabi'u ahwa qaumin, ahwa qaumin, dama mun faɗa jiya cewa in dai kaga an karkace daga kan hanya, to an bar manhaji ne. Shi kuma barin manhaji shine hawa. Da an bar manhaji za a bi san rai. Da an bar manhaji, manhaji shine littafin Allah, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da fahimtar malamai akan littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan, fahimtar malamai wanda suka aje ka'idoji na ilimi akan yaya ake mu'amala da littafin Allah da sunnan manzon Allah. Da an bar wannan, to an bi hawa, da kuma in an bi hawa za a bi hanyar bacewa da kuma batarwa da kuma karkacewa daga hanya madaidaiciya. Allah ya kare mu. Menene hukuncin wanda ya zalunci wanda ba musulmi ba? Daidai da wanda ya zalunci wanda yake musulmi. Zalunci gaba ɗaya abin ƙi ne. In mutum ya zalunci wanda ba musulmi ba, laifin shi zai iya fin yawa. Saboda shi yasa kaga wanda ya kashe wanda ba musulmi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kanshin aljanna ba zai ji ba. To haka wanda ya zalunci wanda ba musulmi ba, dan shi laifinsa ga laifin zaluncin wanda ba musulmi ba, ga laifin zaluncin musulunci, domin ya sa za a zaci wannan abin da yake yi shine musulunci, zai ƙara munanta musulunci a idon wanda ba musulmi ba. Allah ya kare mu. Wani yana tambaya akan jalsatul istiraha a cikin sallah. Hai'a ce daga cikin hai'o'i wanda an ruwaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yi. Sai dai al-Imam Malik bai fahimci cewa ana yi ɗin nan a matsayin cewa hai'a ce ta sallah ba. Ya fahimta a matsayin cewa lalura ce ta shekaru, wato bayan kaiwa wasu shekaru ne da kuma yanayin halittan jiki ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya miƙewa gaba ɗaya daga zama, daga sujada, sai ya zauna sannan ya miƙe. A cikin irin wannan abubuwan, ‘yan uwa, fiqhu ahlil madinati ya fi komai salama, domin shi sallah abu ne da kullum jama'atan, kullum in ba ayyamul harra ba da aka yi kwanaki ba a fito an yi sallah ba saboda fitinan su Hajjaj. A kullum a garin Madina, tun daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har rayuwar Imam Malik, kullum sai an yi sallah a masallacin Madina. Kuma nan ne masallacin da Imam Malik ke rayuwa, yake sallah, yake rayuwansa, duk da unguwarsa ba wannan unguwar bace, amma dai zaka iya cewa kila kullum shi ma yana wannan masallacin, ko da shi da malamansa da jama'ansa. To ya kamata idan suka ce ga yanda ake sallah, kawai ka ce haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallama, domin inda an canza wani abu akan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, da an ruwaita a cikin riwaya, da an gaya musu a riwaya cewa rana kaza an canza kaza. Mun yi irin wannan amsa a karatun Muwatta akan as-salatu khairu minan nawmi, ko? To haka shi ma a jalsatul istiraha. Dan haka Imam Malik ya ginu akan aikin mutanen Madina, wanda ya tabbatar mashi cewa shekaru ne suka sa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya riƙa yin jalsatul istiraha daga baya. Amma fa wannan matsaloli ne masu sauƙi, yan uwa. Idan ka so ka yi jalsatul istiraha, ka yi. In ka so kar ka yi, kar ka yi. Fahimta ce. In ka yi, akwai magabata wanda suke ganin cewa hai'a ce daga cikin hai'atus salat.
In baka yi ba, akwai magabata wanda suke ganin ba hai'a bace daga cikin hai'atu salat. Ina fatan mun fahimta. Shi dai abin da ke da muhimmanci, in kana da liman ka bi shi. In kana da liman, to ka yi abin da limamin kake yi. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Wannan yafi ka yi jalsatul istiraha ko da liman baya yi, ko ka yi wani abu ko da liman baya yi wanda zai saba a cikin hai'an sallan ku. To bin liman din ya fi muhimmanci a cikin sallah, ya fi zama umarni mai ƙarfi a sallah ka bi liman duk abin da ya yi akan ka saba mashi saboda kana son kai wata hai'a wacce kuke da saɓani da liman a kanta. Wallahu alam. To ina ganin ko za mu iya haƙura da wannan. Wannan ya ce tsohuwa ce ba za ta ciyar ne maimakon azumi, ko za ta iya baiwa 'ya'yan da ta haifa? Ita tsohuwa ce, za ta iya baiwa 'ya'yan da ta haifa wannan abincin ciyarwa ne? Me zai hana? Za ta iya ba su, tunda ita Allah bai wajabta mata ciyar da su ba, ba haƙƙinta ne ciyar da su wajibi ba, saboda su suna mabukata, suna da rauni, suna cikin buƙata. Kila matar aure ce, tana gidan mijinta, tana da rauni, tana buƙata, babu laifi, za ta iya ciyar da ita. Amma abin da ya sa amsa irin wannan tambayan yake sa muke ɗan kin amsawa da sauri, saboda yana zama zari'a, watan hanya ce da mutane ke amfani da ita na su takaita a arzikinsu a cikin gidansu. To kuma ba hikiman shari'a ba kenan a cikin waɗannan kafarat ɗin da kuma zakka da sauran sadaka da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.